Yanzu sai a gyara zama domin a ji labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Iran ta kai karar Kanada a gaban babban kotu Majalisar Ɗinkin Duniya saboda keta huruminta. A ƙasar Faransa kuma, a dare na biyu a jere an ci gaba da tashe-tashen hankula a ƙasar sanadiyar kisan wani matashi. A ƙasar Rasha kuma an yi tir da hukumomin Sweden kan ba da izinin ƙona Alƙur'ani mai girma. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin ƙasar Iran ta kai ƙarar gwamnatin ƙasar Canada a gaban babban kotu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato ICC, da ke birnin Hague. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta ƙara da cewa gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran a cikin ƙarar da ta shigar ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar Canada tun shekara ta 2012 ne ta fara cutar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran tare da goyon bayan wa'anda take kira 'yan adawa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Labarin ya ƙara da cewa ba sau guda ba gwamnatin ƙasar Canada ta sanya ƙasar a cikin jerin ƙasashe masu goyon bayan ayyukan ta'addanci a duniya, ta ƙwace dukiyoyin ƙasar Iran da ke ƙasar Canada, sannan ta ba wa wa'anda ta kira masu adawa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran wa'anda kuma ta cutar da su. A wannan shari'ar dai Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana buƙatar kotun ƙasa da ƙasa ta ICC ta buƙaci ƙasar Canada ta warware dukkan shari'o'in da kotuna a ƙasar Canada suka yanke a kan ƙasar Iran, sannan ta biya diyar dukkanin dukiyoyin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta rasa sanadiyar wa'annan shari'o'i a ƙasar ta Canada tun shekara ta 2012. A daren jiya Laraba ma an ci gaba da tashe-tashen hankula a birnin Paris, babban birnin ƙasar Faransa, da wasu garuruwa sanadiyar kisan wani matashi ɗan shekara 17 wanda jami'an 'yan sandan birnin Paris suka yi saboda laifin traffic ko kuma dai wucewa a kan tituna da motoci. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa a jiya da dare ma an ci gaba da wa'annan tashe-tashen hankula a wasu garuruwa da kuma birnin Paris don nuna rashin amincewa da yadda 'yan sanda a ƙasar Faransa suke amfani da ƙarfin da ya wuce kima kan 'yan ƙasar. Suna cewa ta yaya don laifin wucewa a kan titi kawai 'yan sanda za su kashe mutum. Labarin ya kara da cewa a dare na biyu na tashe-tashen hankulan an kona motoci da wasu dukiyoyi da dama, sannan 'yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye don tarwatsa masu zanga-zanga a kan tituna a birnin Paris da kuma wasu birane a ƙasar. Matashin da 'yan sandan suka kashe dai ɗan asalin arewacin Afirka ne, kuma 'yan sanda sun ɗauki ransa ne da harbin bindiga don ya saba wa dokokin wucewa a kan titi a birnin Paris na ƙasar Faransa a dare Talata da ta gabata. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Shugaban Majalisar Dokokin ƙasar Rasha Vyacheslav Volodin ya ba da umarnin shirya wani daftarin bayani wanda zai Allah wadai da ayyukan hukumomin ƙasar Sweden kan ba da izinin gudanar da zanga-zanga da gangami domin kona Alkur'ani mai girma a gaban wani masallaci a birnin Stockholm a ranar farko na idin babbar sallah, wato ajiya. Volodin ya ce yayin zaman taron, "Muna ba da shawara ga kwamitin Duma wanda ya cancanci ya tsara daftarin bayani. Na yi imani za su yadda da ni a kan hakan domin mu yi Allah wadai da hukumomin Sweden wa'anda suka ba da izinin kona Alkur'ani mai girma a kusa da masallaci." 'Yan sandan ƙasar Sweden dai sun amincewa wasu masu tsananin ƙiyayya da addinin Musulunci da su shirya gudanar da zanga-zanga domin ƙona kofin Alkur'ani mai girma a gaban babban masallacin birnin Stockholm a ranar farko na Idi Layya, wato a jiya Laraba. Ko a baya-bayan nan dai shugaba Putin na ƙasar Rasha ya bayyana cewa cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba 'yancin faɗin albarkacin baki ba ne, yin haka cin zarafin al'ummar musulmi ne na duniya gaba ɗaya. Masu aikin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa za a sami sabuwar tsadar farashin kayakin abinci wanda zai shafi miliyoyin mutane da ke fama da yunwa a ƙasashen ƙuryar gabashin Afirka muddin aka kawo ƙarshen yarjejeniyar fitar da hatsi daga yankin tekun Black Sea.
Gwamnatin Rasha ta sha yin barazanar janyewa daga wannan yarjejeniyar ta fitar da hatsi daga yankin tekun Black Sea, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Turkiya suka jagoranci rattaba hannu a kanta a cikin watan Yulin bara. An dai cimma yarjejeniyar ce tsakanin Rasha da Ukraine da ke yaƙi da juna, yayin da Moscow ke cewa muddin aka ƙi janye takunkuman da ke kanta na hana ta safarar hatsi da kuma takinta ta jiragen ruwa, to lalle ita ma za ta fice daga wannan yarjejeniyar. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya na ganin cewa wargajewar wannan yarjejeniyar za ta fi yin mummunan tasiri kan ƙasashen da ke ƙuryar gabashin Afirka, wa'anda aksarinsu suka dogara da hatsin da ake noma a ƙasar Ukraine. Masu aikin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya dai sun ce mutanen yankin suna ci gaba da fuskantar barazanar ƙarancin abinci a yanzu haka, abin da ya sa ake fargaban cewa halin da suke ciki zai tsananta idan yarjejeniyar hatsi ta kawo ƙarshe ba zata. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniya kenan.